Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku, barkanmu da wannan lokaci inda za mu kawo muku jawabai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Ku kasance tare da mu a gidan wannan channel namu na Watch and Learn. Idan kana bibiyar mu, ka danna muna subscribe, ka danna like, sannan da kuma alamar ƙararrawa domin bayyana maka sabannin saƙonnin da muke tafe da su. A yau muna tafe da wani bayani na abubuwa 10 da yin jima'i akai-akai ke yi wa lafiyar ‘ya mace. Jami'an asibiti sun bayyana wasu hanyoyi da jima'i ke taimakawa wajen inganta kiwon lafiyar ‘ya mace. Danƙari, wato shi dai wannan jima'in da muke yi akai-akai ko kuma da ake yi akai-akai yana taimakawa lafiyar ‘ya mace haiƙan matuƙa ba da wasa ba. Likitocin sun ce yin jima'i lokaci-lokaci na kaifafa ƙwaƙwalwar mace, yana kuma inganta gaban mace, yadda ko da ta tsufa ba za ta samu matsalar yoyon fitsari ba ko kuma matsalar rashin iya riƙe fitsari. A dalilin haka likitoci ke kira ga mata, musamman waɗanda suka ɗara shekaru 30, da su riƙa yin jima'i akai-akai domin inganta lafiyarsu. To, ku biyo mu domin bayyana waɗannan abubuwan guda 10 da yin jima'i akai-akai ke taimakawa ‘ya'ya mata. Ga dai abubuwan kamar haka. Na farko, yin jima'i akai-akai na kwantar wa mace hankali, ma'ana yana taimakawa wajen kwantar mata da hankali ta samu natsuwa tare da kwanciyar hankali. Sai na biyu, inda suka bayyana cewa yin jima'i akai-akai yana ƙarfafa ƙarfin garkuwar mace da zai riƙa kare mace daga kamuwa da cututtuka. Ma'ana yana ba wa jikin mace garkuwa mai kyau domin inganta lafiyarsa da kuma ba ta kariya da kamuwa daga cututtuka daban-daban. Sai kuma na uku, jima'i na taimakawa wajen kare mace daga kamuwa da hawan jini da cututtuka da ke kama zuciya. Sai na biyar, na huɗu, inda likitoci suka bayyana yin jima'i akai-akai na ƙarfafa ƙarfin mara, inda mace ko da ta tsufa ko ta haihu ba za ta riƙa samun matsalar rashin iya riƙe fitsari ba. Na biyar, suka bayyana cewa yin jima'i akai-akai lokaci bayan lokaci na kaifafa ƙwaƙwalwar mace, yana inganta yin nazari da zurfin tunani na ‘ya mace. Wato waɗannan bayanan suna taimakawa mace wacce take yin jima'i akai-akai, amma fa wannan ana magana akan matan aure. Akan me? Matan aure. Saboda haka domin jin cikakku ko kuma sauran da suka rage, ku biyo mu a wannan shafin namu inda za mu sake kawo muku sauran abubuwan guda biyar da suka rage. Mun gode, ku danna muna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.